Al'umma na ci gaba da jinjina ma gwamnatin CNSP da ta ji koken al'umma, sannan ta kafa kwamitin da zai kwaso 'yan Nijar da ke ƙasashen waje suna bara, suna wulaƙanta sunan ƙasar Nijar a idon duniya. Sannan kwamitin ya ce Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashe masu arziki, amma waɗansu gurɓatattu daga cikinsu suna nuna wa duniya ba haka ba ne. Domin ko a mulkin Bazoum Mohamed shi ma an jinjina masa a wannan ɓangaren, a lokacin da ya zo shi ma irin wannan matakin ya ɗauka, har an fara kwaso su, daga baya kuma suka koma. Ya kamata duk matar da aka kama da yara a binkito mijinta ko iyayenta, a nuna musu wulaƙanta ƙasar Nijar da suke yi a ƙasashen waje. Sannan in ta kama ma a hukunta mazajen da suke barin su suke fita suke ɓata sunan Nijar da sunan bara. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan a hukunta duk matar da aka kama ta kwashi 'ya'ya ta fita wata ƙasar, alhali tana da aure, kuma ta bar mijinta a Nijar ta tafi wasu ƙasashen yin bara? Shin kuna goyon bayan a hukunta ta, ko kuma wata shawara za ku bayar ga gwamnatin CNSP dangane da wannan abu da ke ciwa da yawa daga cikin al'ummar Nijar tuwo a ƙwarya? Mu dai babu abin da mu ce face Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari, ka hore wa kowa abin da zai ci da zai sha. Amin summa amin.